To ba wani wanda za mu ji shakka ko mu ji tsoron shi akan wannan, babu shi. Ba a yi shi ba, kuma ba ma a haife shi ba. Ba a yi shi ba kuma ba a haife shi ba. Kuma idan mutum yana takama da mulki, yana ganin Allah madaukakin sarki ya sa ya zama mataimakin gwamna, ya ce zai yi amfani da wannan damar wajen daƙile gaskiya, to ya sani cewar akwai ranar ƙin dillanci a nan gidan duniya ma Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba. Lawal Abubakar At-Trayom hafizahullah, muallimus sunnah, muallimul aqida, mudammirul bid'ah wa atba'iha wa jiraniha. Amma ni in ka kalle ni, kai ka san ba zan sassauta ma dan biɗa ba in dai na zo karanta bayani game da bid'ancinsa. Waɗanda Allah ya ba su mulki, ya ara musu iko, su yi iya iyawarsu, su yi gaskiya, su yi adalci wajen yin hukunci. Amma dai abin da ya faru, korewa ake yi ba tabbatarwa ba. Ana ƙoƙarin kore waɗanda suke shigowa da tatsuniyoyi da ya zo a cikin littattafansu, ana jingina su zuwa ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba tabbatarwa ake ba, ba tabbatarwa ake ba. In har za a ambaci wannan domin a kore ƙarerayin da suke yi, su fito suna zage-zage da maganganun banza, to shekara da shekaru da suke kamanta Allah, suke nuna wani ma ya fi Allah, su nuna waɗansu sun fi manzan Allah. Allah ya ce ya dakatar da wahayi, manzan Allah shine ƙarshen annabawa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A ce a samu wani ya zo yana nuna cewar an bashi wani sako na daban, ya ƙaryata Alƙur'ani kenan. Kuma har a zo ana nuna cewar wannan saƙon ya fi Alƙur'ani so 70,000, kuma a ce ba za mu fito mu yi magana ba. Ba a haife shi ba, ban yi tunanin an haife shi ba. Muna goyon bayan duk wani malamin da zai kasa ya tsare, ya tsaya tsayin daka, ya karantar da aƙida da tauhidi. Duk abin da ya faɗi kamar mu ne muka faɗi, kamar mu ne muka faɗi. Muna goyon bayan duk abin da aka faɗi, karatutukan da ya gabata a Kano da wanda aka yi a Bauchi. Allah ya saka ma waɗannan maluman da alkhairi, maluman sunna, maluman aƙida, masu darkake biɗa, masu ƙoƙarin ganin sun shaƙe ta, sun halaka ta. Allah ya saka musu da alheri da sauran malumanmu.